من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, 2 da watan Ramadan, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 3 da wata na uku, watan huɗu, watan Abril, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya zare mana jagora a cikin sha'aninmu baki ɗaya. Yau bisa ƙaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala za mu buɗe karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka liƙe a waccan shekarar ta gabata. Mun kwana a cikin Suratul Fatir, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. Yau za mu tashi aya ta 41, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yumsiku samawati, Allah ya riƙe sammai guda bakwai, Arda da kuma ƙasa guda bakwai, an tazula, akan kasu waton kasu tarwace su wace, kasu waton abin da ya shafi gushewa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shi Allah shine wanda yake riƙe da sammai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai akan an tazula, kasu gushe daga inda suke. Allah subhanahu wata'ala ya sanya saman nan guda bakwai tun lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce su, watan ba taɓa samun wani abu na watan rabuwa ko lalacewa ko tangarda a cikin halittar sammai guda bakwai da Allah ya yi ko kuma halittar ƙasa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ba. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa wala in zalata, idan kuma bisa kaddarawa ta Allah subhanahu wata'ala aka samu sama ta motsa ko ta gushe ko kuma ƙasa ita kanta ta gushe, in amsakahuma min ahadin min ba'di, ba wani a doron ƙasa a duniyan nan da zai iya riƙe waɗannan sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai. Ubangi subhanahu wata'ala yana son ya nuna mana ƙudurarsa a cikin al'amuran Allah subhanahu wata'ala, cewa Allah Maɗaukakin sarki, watan Ubangiji subhanahu wata'ala, Ubangiji subhanahu wata'ala yana son ya nuna mana kudura da iko nasa akan abin da ya shayi halittar sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai, cewa idan aka samu matsala yau saman nan ta gushe daga inda take ko kuma ta faɗo wa ƙasa, Allah ce duk duniya ba wani koma bayan Allah subhanahu wata'ala da zai iya watan kaman saman nan ya tsira ta daga inda take. Jama'a mun fahimta? Allah ce ko da ko an samu gushewarta, to ɗaya daga cikin bayan Allah, ba wata majalisa ta ɗinkin duniya ko wata imowa ko wani watan wata abin da ya shahi ittihadi na sufiyanci a duniya da zai kawo agaji wajen daidaita halittar sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai. Sai Allah ce innahu kana haliman ghafura. Yadda al'amarin Allah yake, tabbas shi Allah subhanahu wataala kana ya kasance watan haliman, mai juriya, mai dauriya, sannan kuma ghafuran, wanda yake yawai gafarta wa bayunsa. Allah subhanahu wataala akwai shi da juriya, akwai shi da haƙuri akan sha'anuka na rayuwa. Kadibiya da ɗiyan annabi Adam suke wa Allah subhanahu wataala butulci a rayuwa, amma Allah ya daure. In aka ce alhalimu, juriya shine watan abin da za a iya yi maka a rayuwa, kana iya ɗaukan mataki na kame da martani, amma sai ka ƙale. Shine ma'anar juriya, abin da za a iya yi maka amma sai ka ƙale sa, to wannan shine juriya. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ghafuran, mai yawan gafarta wa bayinsa ne. Allah subhanahu wataala ya kasance mai yawan gafara wa bayinsa, ta iri yadda bayu suke dare da rana suke samu Allah subhanahu wataala, amma sai Allah ya canye wannan al'amarin, Allah ya gafarta musu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Sai Allah ya ce
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Istikbaran fil ardi.
استكبارا في الأرض ومكر السيء، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Sautin nan bai daidaita ba har yanzu. Allah ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Larabawa mutanen Makka, Qurayshawa, sai suka yi rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala jahda aymanihim, iya rantsuwarsu, iya rantsuwa.
Suka rantse da Allah subhanahu wataala cewa la in ja'ahum nadhirun, idan Allah subhanahu wataala ya aiko dan aike manzo mai gargaɗi, la yakunanna ahda min ihdal umam, za su kasance mafiya shiryuwa daga al'ummomin da suka gabata. Jama'a mun fahimta? Laraba suka ce idan Allah subhanahu wata'ala ya turo manzo mai gargaɗi wanda ke wa'azi, to za su zamanto shiryayyu fiye da yadda al'ummar annabin Allah Annabi Musa suka shiryu, fiye da yadda al'ummar Annabi Isa suka shiryu, su hakan za su shiryu tare da rantsuwa, suna masu rantsuwa. Allah ce kuma rantsuwar ba ta wasa ba, jahda aymanihim, sun kai gaya wajen rantsuwarsu. Sai Allah ce falamma ja'ahum nadhirun, lokacin da annabin Allah subhanahu wata'ala ya zo musu. Nan falamma ja'ahum nadhirun ana nufin shugaban halitta Annabi Muhammad. Lokacin da shugaban halitta ya zo da da'awa da annabta, ma zadahum illa nufura, ba abunda ya ƙara musu sai gudu da abunda annabi yake karantar da su, suna nisantar abunda manzon Allah yake karantar da su. Miye dalili? Sai Allah ce istikbarun fil ardi, saboda girman kai a cikin doron ƙasa. Girman kai musiba ne. Shi yasa shugaban halitta Annabi Muhammad ya hana mu game da girman kai, ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, ba shi ba shiga aljanna duk wanda aka waye gari a cikin kwakwalwarsa ko a zuciyarsa akwai daidai kwara azzara na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Bal girman kai shine abun da ya fitar da babu aiwatan kakanmu Annabi Adam daga aljanna ta yayi abun da Allah bai sanya sa ba. Girman kai shine silar Allah subhanahu wataala ya la'anci Iblis la'natullahi alaihi. Girman kai da ya kawo Allah ya tsine wa Iblis. Sannan kuma ta dalilin girman kai da aka yi wa Allah subhanahu wataala ya yi silar da aka wa baban muhasada har aka ruɗe shi da wani abu na rayuwa ya baro gidan aljanna. Jama'a mun fahimta? Shi yasa girman kai musiba ne. Malamai suka ce mimani la ya ta'allam, mutum da aka samu mimin guda biyu tare da shi baya karatu. Idan kaga ɗalibin ilimi da girman kai to ba zai karatu ba. Idan kaga ɗalibin ilimi da kunya ba zai karatu ba. Suka ce mimani la ya ta'allam, mimin guda biyu ba sa karatu. Al-mustahi wal mutakabbir, mai kunya da mai girman kai ba sa neman ilimi. Allah ya datar da mu, Allah ya riba mu da girman kai. To abin da ya kawo suka gudu da da'awar annabi shine istikbarun fil ardi, girman kai a doron ƙasa. Sun waye gari suna masu cike da girman kai a rayuwa. Sai Allah ya ce kuma wa makaru su'i da wa makaru sayyi, da kuma abin da ya shahi watan makirci, mummunan makirci. Sun shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zagon ƙasa, su yi wa manzon Allah makirci wanda yake makircin mummuna ne. Sai Allah ya subhanahu wa ta'ala ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Sani dai duk wanda yake kulla mummunan makirci to baya dawowa, baya aiki sai a kansa. Duk wanda yake kulla makirci a rayuwa to makircin yana dawowa a kansa. Allah ya kare mu. Malamai suka ce wato izra khairan wansa, ka shuka alkhairi sai ka manta, amma wazra sharran waraqib, ka shuka, idan ka shuka sharri to jira abun zai dawo a kanka. A lokacin da mutum ya shuka alkhairi wallahi zai ga amfanin abun duniya da alkiyama. Amma idan ka shura makirci a duniya to tun nan duniya sai Allah ya gwada maka. Ba ku gani ba a rayuwa, duk wanda ya zama to rayuwarsa ba komi sai makirci, to Allah subhanahu wata'ala sai ya mayar masa da makirci, sai Allah ya kare mu. To Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Sanidin makircin da aka shirya mummuna yana dawowa ne watan akan wanda ya shirya shi. Shi yasa malam Bahaushe yake cewa mai gina ramin mugunta ya girma ya gina ƙarami ko dan idan yayi babba cikin sa zaka. Allah ya kare mu. Sai Allah yake cewa fa hal yanzuruna illa sunnatul awwalin. Shin wai me suke jira? Ai ba abin da suke jira sai sunnar mutanen farko.
Menene sunnan mutanen farko? Wato su masu makirci suna jiran azabar Allah subhanahu wataala ce. Domin sunnar Allah akan mutanen farko, idan Allah ya turo annabi da da'awa, ba a yi imani ba, ba a gaskata annabi ba, aka wa manzon Allah tawaye, to sai Allah ya ce wa annabi kayi naka, bar mu mu namu. Shi kuma kullum wa'azin Allah subhanahu wataala halakar da al'umma ne, Allah ya kare mu. Idan annabi ya zo da da'awa yayi wa'azi, ba a ji ba, ba a yi aiki ba, to sai Allah ya ce jaye, kai kayi naka, wa ma 'ala rasul illa al-balagul mubin. Kai naka isarwa ne, ka isar, ba a bi ba, to musu Allah za mu yi wa'azi. To in Allah ya tashi wa'azi kuma kowa sai ya kare Allah ya yi wa'azi. To Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalina. Mi suke jira? Suna jiran waton sunnar Allah akan mutanen farin, shine azabar Allah subhanahu wataala. Falan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taɓa samun canji game da sunnar Allah subhanahu wataala ba. A kullum idan aka da'awar Allah, to Allah zai yi wa'azin, kuma wa'azin Allah halakarwa za shi. Sai Allah ce walan tajida li sunnatillahi tahwila, sai dai ba za ka taɓa samun canji da sunnar Allah subhanahu wataala ba. Maiwa wato kullum sunnar Allah guda ce. In an yi wa'azi ba a ji ba, to Allah subhanahu wataala zai yi wa'azinsa. Haka Allah subhanahu wataala ya mutanen annabi Nuhu ya musu wa'azi ba su ji ba, sai Allah ya yi wa'azin, shi ne sai Allah ya halakar da su. Allah ya turo ruwan tufan suka halakar da mutanen Annabi Musa. Allah ya musu wa'azi, Annabi Musa ya musu wa'azi amma ba su ji ba, sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su a cikin ruwa. Mutanen annabi Salih, Allah subhanahu wataala ya musu wa'azi ba su ji ba, annabi Salih ya musu wa'azi ba su ji ba, sai Allah subhanahu wataala ya yi wa'azin nasa. Annabi Lut ya wa mutanensa wa'azi ba su ji ba, sai Allah ya yi nasa wa'azi. Annabi Isa ya yi wa'azi. Shugaban halitta annabi Muhammad shi kaɗai ne ya roƙi Allah subhanahu wataala, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Duk abinda manzon Allah al'ummarsa za ta yi, to Allah yana wa al'ummar annabi jinkiri. Amma mu sani ba kowane abu Allah yake jinkirtawa a kansa. Akwai ababen da Allah yake wa mutum wato na uquba ne dan Allah ya sai ta dan annabi Adam. Jama'a mun fahimta, sai Allah ya jarrabe ka a rayuwa dan Allah ya daidaita ka a rayuwa, ba dan azaba ba, sai dan Allah ya dora ka a hayya. To Allah ce walan tajida li sunnatillahi tahwila, ba za ka taɓa samun sauyi ba game da sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Allah ya ce awalam yasiru fil ard, shin mutanen Makka ba za su yi tafiya a cikin ƙasa ba? Ba za su tashi daga garin Makka su je ƙasashe daban-daban ba? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su kalli ya ƙarshen al'amarin mutane su gabace su. Allah ya ce an yi al'umma kafin ku mutanen Makka, me yasa ba za ku tashi daga garin ku ba ku je waɗannan garuruwan ku ga abin da ya faru da su? Allah ce wa kanu ashadda minhum quwwa, sun fi ku ƙarfi ta ko'ina, sun fi ku tattalin arziki, sun fi ku yawan ƴaƴa, sun fi ku yawan shekaru, sun fi ku yawan kuɗi, sun fi ku ƙarfin gwamnati a rayuwa. Ina jin da iyakar mulki ba a yi irin na Fir'auna ba ko? Duk wani mai mulki a duniya gwamnatinsa ba ta kai ƙarfin gwamnatin Fir'auna ba. Duk yadda kake ji da tattalin arziki ba kai Fir'auna tattalin arziki ba. Amma ka dibi irin yadda Allah ya subhanahu wa ta'ala ya halakar da shi. Shi ne Allah ya ce awalam yasiru fil ard, ashe ba za su yi tafiya a cikin doron ƙasa ba? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su dibi ƙarshen al'amarin mutane su gabace su da suka ƙaryata annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Imamu Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce tagharrab fi talab tagharrab anil awtan fi talab al-ula wa safir fa fil asfar khamsu fawaid. Yace tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatun wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Yace tagharrab anil awtan fi talab al-ula, kai bulaguro ka bar garinka zuwa wani gari dan neman ɗaukaka. Yace wasafir, ka yi tafiya, kai bulaguro, fa fil asfari khamsu fawaid.
A cikin bulaguro akwai fa'ida guda biyar. Duk wanda ke tafiye-tafiye ya san waɗannan ababen. Ya ce tafarruju hammin, duk damuwarka in ka bar garin ka bar gidanka, to sai ka ji tawanki. Jama'a, ba haka ba ne? Daga lokacin da ka tashi ka ɗan nan kusa ka je ya mai sati guda, sai ka ji ka manta da abin da ke cikin rikicin tawa. Tafarruju hammin, duk wata damuwa da ta dame ka da ka bar gari sai ka ji kawai ta abu nan. Tafarruju hammin wa iktisabu ma'isha, ko mutum ba zai rasa abincin da zaka ci ba. In gari ya maka zahi kana zaune nan, to in kai mulaguro da ikon Allah, Allah ba zai haranta maka abin da zaka ci ba. Sai ce wa ilmun, kuma zaka samu ilimi na zamantakewar rayuwa. Wa adabu, kuma zaka ga ladubba daban-daban. Kaga ga wani can watan yana tafiya da kafa ɗaya, wani ga yana can yana tafiya baya da kafafu, wani kuma a furado yake yawo, wani a mashin yake tafiya, wata motar tasa sai ya tura ta tashi. Kaga kai Allah ya maka nemi ashe a rayuwa. Yace wasu gubatu majidin, kuma za ka yi abuta da mutanen kirki. Saka duk yadda kake sai kaga wanda yake ƙoƙari a rayuwa. Shi ne Allah ya ce su yi bulaguro su ga yadda mutanen fari suka al'amari ya kasance, da Allah ya aka yi masu wa'azi ba su ji ba, sai Allah ya zo da nashi wa'azi, shi ne halakar da su, sai Allah ya halakar da su. Sai Allah ce kuma kanu wa kanu ashadda minhum quwwa, wa kanu ashadda minhum quwwa, sun fi su ƙarfi, duk wani ƙarfi a rayuwa. Da mun ƙarfi ko ya zama to ƙarfin mulki, ko ya zama to ƙarfin tattalin arziki, ko ya zama to ƙarfi na yawan a fito abin da shafi al'umma. Domin duk al'ummar da ba ta da yawa wallahi to tana fama da ƙalubale na mi na rashin ƙarfi. Da na daga cikin ƙarfi samun kuwa a rayuwa ya zama to al'umma ku tana da yawa. Yanzu ka dibi ƙasar Shin, daga cikin abin da Allah ya taimake ta, ta da yawan al'umma masu ɗimbin yawa a rayuwa, sun fi 'yan miliyar, mutane shi sun fi 'yan miliyar, kuma tana cikin ƙasashen suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki. Daga lokacin da aka samu yawan al'umma, to za a samu hauhawar abin da ya shafi watan tattalin arziki. Saɓanin abin da Faransa ta samu na a kunne cewa yawan croissance demographic yana kawo karya tattalin arziki. Da ana sa da croissance demographic yana kawo kariyar tattalin arziki, yau da shin a duniya suke kowa talauci a rayuwa. Amma duk duniya babu wata ƙasa a duniya face tana da alaƙa da shi. Duk duniya babu wata ƙasa ta duniya gaba ɗaya face tana saye da sayarwa tsakaninta da shi. Shi ne Allah ya ce sun fi su ƙarfi a rayuwa. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi. Sanidin ba wani abu da zai gagari Allah a doron ƙasa ko kuma a sararin samaniya. Babu wata gwamnati a duniya da za ta gagari Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ba wata halitta a sama da ta gagari Allah subhanahu wa ta'ala, domin komi da kowa yana ƙarƙashin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah huwal mudabbiru li shu'uni khalqihi, shi ke jujjuya sha'anin bayinsa a rayuwa. Jama'a mun fahimta, innahu kana aliman qadira. Shi Allah shine wanda yake aliman masani. Allah subhanahu wa ta'ala mai ilimi ne, masani ne. Shi yasa wani mawaki yake cewa ilmul alim wa aqlul aqil ikhtalafa, man zallazi fihi ma ahraza sharafa. Wai da ilimi da hankali sai aka yi saɓani, da ilimi da hankali sai aka zo aka zauna saman tabul dide ba ana suka yi saɓani. Ilimi ya ce wa hankali na hika, hankali ya ce wa ilimi na fika. Sai aka ce to kowa shi kawo dalilai, kowa ya kawo min dalili. To sai ilimi hankali ya tambaye ilimi, ya tambaye hankali, ya ce bari in tambaye ka, wai a Qur'ani mai girma ka gayi min akwai aya da Allah ya siffanta kansa da hankali? Allah ya ce wa kana Allahu aqila wa aqila. A Qur'ani akwai? Hankali ya tsaya ya tunani tun daga farko har ƙarshe, a Qur'ani babu inda Allah ya siffanta kansa da hankali, amma kuma Allah ya siffanta kansa da ni da ilimi. Sai ya gano ashe ilimi shine oga, sai ya bashi gaba ya ce kawai mun raka ya maka baya. Shi yasa duk yadda mutum yake da hankali in bai da ilimi, to akwai wani ƙasa tare da shi. Duk yadda kake da hankali in baka da ilimi, to akwai matsala. Jama'a mun fahimta? Shi yasa Allah ya siffanta kansa da ilimi. To Allah ya ce wa kana Allahu aliman, shi Allah shine masani game da sha'anin bayonsa. Duk abin da mutane suke aikatawa wallahi Allah yana sani. Duk abin da muke yi a rayuwa yanzu, wani yana can yana kallon balo, Allah ya sani. Wani yana can yana gigara, Allah ya sani. Wani tana can tana kallon arewa, Allah ya sani. Wani kuma yana zaune yana sauran tafsirin Alƙur'ani. Aliman, Allah masani ne.
Sannan kuma ƙadiran, shi Allah shi ke kaddara al'amuransa a rayuwa. Shi Allah subhanahu wataala shi ne wanda ke kaddarawa. In ya ga dama ya daga wancan, ya ga dama ya sauke wannan, in ya ga dama ya maka, in ya ga dama ya hana maka, in ya ga dama ya baka lafiya, ya ga dama kuma ya halakar da kai. Shi Allah kadira ne, mai iko akan komai ne. Kuma duk duniya ba wani mahaluki da ya isa cewa Allah dan me kai kaza. Kudura ce ta Allah, iko ne na Allah. Shi Allah kayi kaɗan ka tambaye shi akan me yasa yayi kaza. Allah ya dace da mu, sai Allah ya ce:
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, law harfu al-imtina'u limtina'in jimalu lugha, suka ce da Allah subhanahu wata'ala zai kawo mutane bima kasabu, game da abin da suke aikatawa na taɓargaza, da a ce duk abin da muke na laifi Allah zai kama mu a kansa. Allah ce ma taraka ala zahriha min dabba, da ba a waye gari ba doron ƙasar nan akwai mutane. Jama'a mun fahimta, da Allah subhanahu wata'ala zai dinga azabtar da mutane bisa abin da suke yi na sabon Allah subhanahu wata'ala, wallahi da sai an waye gari duniya babu kowa a saman ƙasar nan. Domin akwai wani ko baka yi laifi ba, akwai laifin da na wani na shahenka, akwai laifin da wasu za su yi sai ya shahe ka kai. Jama'a mun fahimta, shi da Allah ce wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinar da in ta taso ba waɗanda suke su kai za ta shafa ba, a'a, har da ku da ba ku yi ba abin zai iya shafa ku. Yanzu ka dibi irin wa'azin da Allah subhanahu wataala ya wa duk duniyar musulmi baki ɗaya a shekarun da suka shekara da suka gabata na corona da liƙe masallacin da ana aikin hajji. Masu laifi kowa ne ya laifin, amma sai Allah subhanahu wataala ya kawo duniya baki ɗaya. Kari mutanen annabi Nuhu da ake musu wa'azi da su ba su ji ba, sai Allah ya tattara duk musulmi mai imani, sai aka saya cikin jirgin ruwa, sai Allah ya turo ruwa, duk aka halakar da mutane baki ɗaya. Wayanda suka yi sauran masu imani ne kadai, masu imani ne kadai. Shi ne Allah ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah subhanahu wataala zai kama mutane game da abin da suke aikatawa na sabon Allah subhanahu wataala, da Allah bai bar wata dabba, wata watan halitta a doron ƙasa ba za ta dinga tattakawa a rayuwa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah subhanahu wataala yana jinkirta musu zuwa wannan lokaci na daban, wani lokaci keɓantacce wanda Allah ya tanada shi ne alƙiyama. Duk abin da za mu yi mutai, akwai ranar tonon asiri, akwai ranar da inna yawmal fasli kana miqata, ko ranar mutum zai zo gaban Allah subhanahu wataala. In kuɗi ne ke sa kana wa Allah izgili, kana sabon Allah, to ran nan baka da kodala. Idan mulki ne ke sa kana wa Allah subhanahu wataala wato iya shege, to ran nan baka da mulki. In ilimi ne, ran nan baka ka taito umumi, duk abin da kake takama da shi ka bar shi a nan rayuwar duniyar. To Allah yana jinkirta wa bayu sai an zo kiyama. A ranar ne Allah subhanahu wataala yafsilu bainakum, sai Allah ya hukunta tsakanin kowa da kowa, awa kowa hisabi, tun daga annabin Allah, annabi watan Adam, har zuwa ƙarshen wanda za a halitta a duniya. Kuma duka hisabin nan gaba ɗaya a cikin watan rabin ini Allah zai yi shi. Ka ɗauka daga 8 na safe zuwa midi an ƙare hisabi. Wallahi kowa ya san gidansa. Kuma kowane ɗan annabi Adam, namiji da mace, sai Allah magana da shi, laysa bainahu wa bainahu tarjaman. Hadisi Imam Muslim. Allah zai kira ka ya ce wani ba kai kaza da kaza da kaza da kaza ba? Annabi ce ba wani ɗaya daga cikin ku face sai ya magana da Allah, sai Allah ya gai maka kaji, ka gaya wa Allah ya ji, kuma ba wanda zai maka tarabir gaban Allah subhanahu wataala. Kuma za a binciki aikin kowa, a ɗora ma'auni. Al'amarin mai girma ne. Kadibi justice ya ga zo shari'a da juji da ya ɗan zauna zama shari'a ɗaya biya tashi ya gaji. Wani shari'a masu kan shi ya yi zahi, bai iya yin ta, dole sai an je an dibo article, an tsaya an wane ne. To Allah bai da buƙatar article. Ya article ga Allah guda ne na da'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyama. Ma'auni za a kawo a auna, ga lada ga zunubi, kawai shikenan.
Nan kuke da buƙatar wani article, wani reglement, insha Allah ya tuni ya wuce wannan wurin. To li ajalin musamma kenan, kada kowa zai zo ya ga abin da ya aikata halarce.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ba wata rayuwa da Allah zai jinkirta mata idan lokacin ta yayi. Idan lokacin mutuwar ka yayi, ka shirya ko baka shirya ba, wallahi tahiya za ka yi. Ina waye na shirya ko ba shirya, tahiya za ni. Ina son duniyan nan zan ga, wallahi haka za ka rabu duk wani abu na rayuwa. Wannan kujerar ko wata ran nasu kuma sosai na barta wallahi. Haka ta ara masu ya barta. Haka limamin masallacin nan ko ya su ko bai su ba sai ya bari. Ba haka ba ne duniyar kenan. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqa al-ma'asi wa dhunubu kama hiya. Abinda zaka roki Allah, mu roki Allah shine ka roki Allah ya saka cika da imani kawai. Ka zo wa Allah da taken imani gaban Allah shine abin da ka birge Allah kenan. Allah ya dacar da mu. Kuna ganin abun kamar da sauƙi, wallahi hisabi tsanani ne gare su. Shi yasa Allah ya kasa hisabi kashi biyu, akwai wanda za a ma hisabi yasiran, kuma akwai wanda za a tsakunan kwantata musu a rayuwa. To muna roƙo wa Allah ya mana hisabi mai sauƙi. Hisabi mai sauƙi shine Allah ya ce ji an yahe maka duk abin da kai. Allah ya ce kaga duniya na tufa maka asiri, duk abin da kai ba wanda ya sani. Allah ya ce haka yau kiyama zan tufa ma asiri, ji an baka aljanna. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Kuma wallahi aikin mutum bai kai shi aljanna, aikin ka bai kai ka aljanna, kai dai ka yi aiki. Ba za ka shiga aljanna sai ka yi aiki, kuma aikin ka bai kai ka aljanna. Aka ce wa manzon Allah har kai ce sai Allah ya riƙe su da rahamarsa. Ka roki Allah daga rahamarsa kawai. To Allah yana jinkirta wa bayu watan zuwa ga wani lokaci na musamman da Allah ya keɓance domin hisabi. Sai Allah ya ce fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Yadda al'amarin yake, Ubangiji subhanahu wataala game da sha'anin bayunsa Allah basiran da gani ne. Duk abin da bayu suke yi na ayyuka, alkhairi ko shari, Allah ya sani wallahi. Duk abin da muke yi, alkhairi ko shari, Allah subhanahu wataala yana gani. Shi yasa idan mutum ya soya wa Allah musu gaban Allah subhanahu wataala a ini alkiyama, to sai Allah ya kawo masa aikinsa, sai ya masa zumekin aikinsa a rayuwa, sai ya gansa gashi nan kuru da kuru. Wato shi Allah kotun Allah kotu ce da babu cuwa-cuwa. Kotun Allah babu aboka. Eh, a kotun Allah, Allah ba ruwa ne da aboka. Aboka guda ne kai ka tsaya wa kanka, kai ne abokakin kanka. Dan Allah zai tambayi kuma ka bai wa Allah amsa. To Allah basiran ne, ya ga duk abin da muke yi. Allah ya dace da mu. Ƙarshen suratul Fatir kenan ko? Za mu tashi, za mu shiga suratul Yasin, sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Wannan sura, suratu Yasin alisahi, idan ka ɗago ƙur'ani daga bakar zawwa nasi, ita ce sura ta 36, amma gun sauka wajen saukar da ita, ita ce sura ta 40. Ta sauka ne bayan suratul Jin. Daga suratul Jin qul uhiya sai Yasin a wajen sauka. Sannan kuma kafin baya gare ta aka saka da suratul Furqan, ta da aya guda 83 gun wasu malamai 82. Sannan kuma sura ce take makiyya, ta sauka kafin hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Game da abin da ya shahi falalarta, malamai da yawa suna ta kai kawo. Daga ciki Ibnu Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya jero wasu hadisai a cikin tafsirinsa farko wannan sura, galiban dukkanin su hadisai ne da rifai, wanda daga cikin su akwai Imam al-Bazzar ya fitar da wani hadisi yake cewa inna li kulli shay'in qalba wa qalbul Qur'ani Yasin. Kowane abu na da zuciya, Amma zuciyar Alqur'ani ita ce Yasin. Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala ya da'afa wannan hadisi. Shi yasa zaka dibi littafin Dr. Umar Rijiyar Lemo yake cewa ba wani hadisi tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da ya tabbata yake nuna cewa suratul Yasin ta da wata falala. Wasu galiban zaka ji ana cewa a karanta wa mamata Yasin, ya ce duka wannan bai tabbata ba a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Babban abin da sura take karantarwa, tana karantar da ababe manya-manya guda uku. Abu na farin, al'imanu bil ba's wal nushur, tana bayani akan abin da ya shafi yin imani da tashin alkiyama da kuma haɗuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, ta kawo wata kissa ta ahlu ƙarya da za mu zo a kanta. Abu na uku kuma tana karantar da watan dalilai da hujjoji akan kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala da ibada. Wannan sura sura ce wadda muka faɗa, muka ce sura ce makiya. Farkon sura sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Yasin, wanda malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa a kanta. Wasu daga ciki suna cewa kalmar Yasin suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wasu ka ce kuma sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Amma abin da yake rajihi gun malaman tafsiri, wanda al-Imam Ibn Kathir da kuma al-Imam As-Sa'di da Imam Tabarani suka kawo, shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Wannan Allah ɗaya ya san abin da yake nihi da wa'annan harufa guda uku, guda biyu ko kalmu harufa ne dan Allah ya nuna buwaya cewa duk iliminka, duk karatunka, sai an waye gari akwai abin da baka sani ba. Duk iliminka, duk karatunka, sai an waye gari akwai abin da baka sani ba. To sai Allah ya ɓoye sanin wannan abun gunsa. Shine Allah ya ce Yasin, Allah shi ne mafi sani game da abin da Allah yake nihi da wa'annan harufan. Sai Allah ya ce wal qur'anul Hakim. Allah ya ce ina rantsuwa da alqur'ani. Ubangi subhanahu wata'ala na da damar ya rantse duk abin da yake so a rayuwa. Ni da kai idan za mu rantse, to mu rantse da Allah subhanahu wata'ala. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah ko ya yi shiru. Amma idan Allah zai rantsuwa, Allah zai rantse duk abin da yake buƙata a rayuwa. Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa yake cewa rantsuwa da wani Allah na cikin nau'i na shirka. Mutum ya rantse da wani Allah shirka ne. In za ka rantse, ka rantse da Allah subhanahu wa ta'ala. To shi Allah yana da dama, saboda shi Allah al-Qahhar yana da dama ya rantse duk abin da yake so. To sai Allah ya rantse da Alqur'ani. Allah ya ce wal Qur'anil Hakim, ina rantsuwa da Alqur'ani al-Hakim, wanda yake cike da wato al-muhkam, wanda yake da hikimomi a cikinsa. Alƙur'ani akwai hikima, akwai ƙwarewa a cikin Alƙur'ani. Ka dibi Alƙur'ani, cikin hikimar Alƙur'ani mai girma ya tattara labarin mutane suka gabata, ya kawo labarin wanda actual, kuma sai ya kawo maka labarin abin da zai wakana a nan gaba. Jama'a mun fahimta wannan Alƙur'ani kenan. Sannan kuma Alƙur'ani mu'jiza ce da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane annabi idan ya shuɗe mu'jizarsa tana ƙarewa, amma shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizarsa sai ta ƙarshen duniya, sai an tashi kiyama nan. To sai Allah ya rantse da Alƙur'ani wanda ya ƙumshi watan hikimomi masu ɗimbin yawa a cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san irin hikima. Kaga karatun Alƙur'ani, ka dibi irin daga cikin hikima ko wajen karanta sa, sai ka ji sauti daban-daban. Wannan zai karanta maka da wata ƙira'a da wani sauti, wannan zai karanta da wani sauti, wannan zai karanta da wani sauti. Wannan sai Alƙur'ani ke da wannan muzafa. Ka ji ƙira'ar wannan daban, ƙira'ar wannan daban. Sannan kuma za ka ji akwai ƙira'at, wannan zai karanta da Hafsi, wannan zai karanta da Warshi, wannan zai karanta da Qalun, wannan Hamza an Khalaf. Haka da yawa za a samu ƙira'at duk da cikin hikima. Sannan kuma in aka zo wajen tafsiri, za ka ga malumai suna kai kawo, ana kawo ruwan hujjoji.
Ga an ce ikhtalafa ulama, malaman tafsiri sun yi saɓani kan wannan ayar kaza da kaza. Duka wannan akwai hikima a cikin wannan al'amari, wanda ba wani littafi da ya ƙunshi wannan abin da hikimomi sai Alqur'ani mai girma. To sai Allah ce wal qur'anil hakim, ina rantsuwa da Alqur'ani wanda yake cike da hikima, gwani wanda ke kayatacce ne a wajen bayani, ana karanta su akwai daɗi, fassara su akwai daɗi, kuma ibada da shi akwai daɗi. Mun gode wa Allah da Allah ya sanya Alƙur'ani da mutu dasturkin mu, kuma shari'a ta Alƙur'ani ita ma akwai hikima. Wallahi da ana tabbata shari'a diniya da ko ya huta a rayuwa. Na rantse muku da Allah, da ana shari'ar musulunci ba a buƙatar ayyukan sariya da gendarmerie, ba a da buƙatar su, ba a buƙata, don kowa ya san da cewa idan ka yi sata hannu za a cire maka. To kuma mutum ya bar a gaban kumiya ya mutu, a ce ubanka da mutu da guntaccen hannu ya mutu, aka kowa zai abin da ko da ana shari'a ta mutum, idan mutum ya yi zina a yi masa shari'a, in bai da aure bulala 100, sai an tara kowa a garin nan, wallahi ba mai sake yi. In kana da aure a jehe ka. Da ana tabbaka musulunci gun shari'ar addini, idan ka rabu da mace ka ɗauki yaurin ciyar da ita sai ta ƙare idda, da an rage sake-sake wallahi. Amma rashin mumme da Alƙur'ani da koce ba ma aiki da ahkamukinsa, shi yasa muke ta wahala a rayuwa. Idan kana son ka more rayuwa, kakka wahala, ka bi Alƙur'ani mai girma. Da wannan sahabban Annabi Muhammad suka ribici wannan rayuwar. Su kullum Alƙur'ani suna tabbaka shi. Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce aya 5 in Annabi ya koya muna, sai mun je mun haddace, mun yi application, sannan mu zo a ƙara mana wasu. Amma yanzu ka ga mutum ya haddace Alƙur'ani mai girma, abunda za shi wanda yake cikin daji bai fata ba zai iya yin shi. Allah ya kare. Sai Allah ya ce innaka laminal mursalin. Wannan jawabul qasam ne. Can Allah ya ce wal qur'anil hakim, to jawabul qasam sai Allah ya ce innaka, tabbas kai Annabi Muhammad, laminal mursalin, ka cikin manzannin Allah. Al mursalin jam'i ne na mursal. Mursal kuma ismul fa'il, ismul maf'ul ne, ismul maf'ul. Al mursilu ismul fa'il, al mursal ismul maf'ul. To akwai wani tsakanin ismul maf'ul da ismul fa'il. Sai Allah ce innaka laminal mursalin, kai Annabi Muhammad kana cikin manzannin Allah. To waye manzanni? Su waye manzanni? Ma suka ce al mursal ko kuma ar rasul. Ana cewa ar rasul jam'uhu ar rusul, in ga ce al mursal jam'uhu al mursalina. Jama'a mun fahimta wannan ƙariya ce ta malaman sarf. Suka ce shine wanda Allah ya aiko da addini da shari'a zuwa ga wasu al'umma, za a bashi littafi a aiko su da sabuwar shari'a gun wasu al'umma. Amma annabi za a turo shi ya jaddada addinin wani annabi ne. Jama'a mun fahimta? To Allah ya ce kai kana cikin manzanni. Sannan kuma al-mursal, ar-rasul yana gaba wajen daraja bisa da annabi. Mun fahimta? Manzo yana gaba wajen daraja akan annabi. Shi yasa Annabi sallallahu farkon abin da aka bashi manzantaka, sannan aka bashi annabtaka. Zaka ga kowane annabi, kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba. Kullu rasulin nabi wa laysa kullu nabiyyin rasul. Kowane annabi, kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi yake mi ba yake manzo. Wannan maganganun su Ibn Uthaymeen alaihi rahmatullahi ta'ala sun tayi su a cikin usulul tafsir nasa. To da haka Allah ya ce kai annabi kana cikin manzanni, daraja ce Allah ya bai mutum manzanci, ita ce ƙarshen daraja a rayuwa. Sai Allah ya ce ala siratin mustaqim, sannan kuma kana akan tafarki. As-sirat bi ma'ana at-tariq, al-manhaj. Mustaqim kuma wanda yake wato miƙaƙƙe, wanda babu karkata a kansa. Manzon Allah yana akan tafarki, yana akan tariqa, hanya miƙaƙƙiya wanda babu karkata a kanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wata rana ya zana sahabbansa wallahi ya ce wa anna hadha siratullahi mustaqim, ita ce hanyar Allah madaidaiciya, fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar. Sai ya wasu gehen tireruka a wannan ya ce wannan su ne asubul, wasu hanyoyi, ɗan ƙananan hanyoyi. To idan kana son ka more rayuwa har yau, ka bi tafarkin Allah kan ka huta, ka bi abin da Allah yake so kawai.
Raba kanka da duk wata ɗariƙa wani ba ɗariƙar Allah ba. Duk wata ɗariƙa inda ba ta Allah ba ce, aikin banza ce. Duk wani malami da za ka riƙa a duniya, duk wani shehi da za ka riƙa a duniya, in dai ka rabu da Allah da annabin Allah, ka taɓi a rayuwa, kuma ka rabu daga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin tafarkin Allah ne kawai ba sarri a kansa. Duk wani abu da za a zo a tsara a rayuwa, in dai ba littafin Allah ba da hadisan annabi, sunnar annabi, to sai ka samu akwai son rai a cikin wallahi. Amma alƙur'ani babu son rai a cikinsa, sunnar annabi babu son rai a cikinsa, shari'a ce kawai, ka bi kawai ka huta. To Allah ya ce ala siratin mustaqim, kana kan tafarki wanda yake miƙaƙƙe, hanya ce miƙaƙƙiya wadda babu karkata a cikinta. To sai Allah ya ce min tanzilal azizir rahim. Wannan alƙur'ani sabkakke ne daga gun wanda yake al-aziz. Wanda ya saukar da wannan alƙur'ani shine al-aziz, mabuwayi. Ubangiji subhanahu wataala ya buwayi, ya gagari komai a rayuwa. Gagar misali ne, walahul mathlul a'la. Shi Allah ba wani abu da za ka kwatanta shi ga Allah subhanahu wataala. Duk wani abu da yake a rayuwar nan halitta ce, kuma bawa ne na Allah subhanahu wataala, kuma yana bauta wa Allah. Ka sani ko baka sani ba, duk wani abu a rayuwa wallahi yana bauta wa Allah subhanahu wataala. Allah ya buwaya. Jama'a mun fahimta, shi Allah shine al-aziz, mabuwayi. To shine wanda ya sakar da alqur'ani ne. Sai zaka ga alqur'ani ya gagara, duk da mutum ya so ya kawo kuskurima a cikinsa bai iyawa. Kuma Allah ya ɗauki alkawalin tsare wannan alqur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da alqur'anin, kuma mu su Allah za mu bai wa qur'ani kariya. Baka dibe da ɗan shi'a suka ta ƙoƙari su canza alƙur'ani ba, sun rage sun ƙara, amma sai da aka gano wannan. Sun buga alƙur'anai bila adadin, sun gayyar alƙur'anin, amma sai Allah ya nuna wa bayan Allah a gano akwai kuskure cikin abu suka buga, ba a cikin alƙur'ani ba, don cikin alƙur'ani ba a samun kuskure. ‘Yan ƙalaƙato, ‘yan ƙur'aniyun, sai mutum ya zo fassara aya sai shi ta dabinta shi kasa ganewa, saboda ya rabu da alƙur'ani. Don duk wanda ya raba sunnar annabi da alƙur'ani ya rabu da alƙur'ani ko? To da haka shi alƙur'anin Allah shi ne ya saka da shi. Kuma Allah ya wa alƙur'ani sauka guda biyu. Sauka farin daga Baitul Izza, daga watan sama ta bakwai, Lauhil Mahfuz, wa Baitul Izza, dare ɗaya Allah saka da shi cikin wannan watan mai tarin albarka na Ramadan. Sauka ta biyu aka yi wa manzon Allah daga Baitul Izza zuwa shugaban halitta Annabi Muhammad. Kuma da aka kawo manzon Allah a zuciyar annabi aka sanya shi. Abu ne mai kima da daraja. Shi yasa in kana son ka more rayuwa, ka ƙara lafiya da imani, ka zamanto kana karanta alƙur'ani bitadabbur. Bincike ya nuna cewa karatun alƙur'ani mai girma yana wanke ƙwaƙwalwar ɗan annabi Adam, yana wa mutum mis'aju na ƙwaƙwalwa. Ina ɗaliban ilimi, mutum ya ce ya yi bishin, ya sha, ya sha, ya kasa tsayawa. Malamai suka ce ka ɗauki alƙur'ani mai girma, ko ba ka karantawa, ka ƙura mai idanu kana kallon rubutun. Suka ce wallahi azim Allah zai taimaka maka wajen buɗe ƙwaƙwalwarka. Kana buƙatar albarka a rayuwa, ka ji ka ƙara lafiya, karanta alƙur'ani mai girma. Kana buƙatar albarka a kasuwanci, karanta alƙur'ani, kai tawassuli gare sa. Shi alƙur'ani shari'a ce, ba taɓa bin alƙur'ani aka halaka ba. A'a, idan kaga mutum ya ce ya bi ƙur'ani bai kai da cin nasara ba, to ba ƙur'ani ba ne, wani abu ne ya bi. Amma shi alƙur'ani shari'a ce 100%.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Bai subhanahu wa ta'ala inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da yake shine miƙaƙƙe, shine tsayayye, abin da yake daidai alqur'ani yake shiryarwa. To Allah ya dora mu akan shirya ta alqur'ani mai girma. Ya zama to alqur'ani ne ke haskaka maka rayuwa, shine manhajikinka. To wallahi ka dace a rayuwa. Amma idan mutum zai bi da alqur'ani ya aje, to yana cikin wahala wallahi. To Allah ce tanzilal azizir rahim. Al-aziz wato sai zama to aka yi idafa ala watan tanzil.
Al-aziz mabuwayi, sannan kuma ar-rahim wanda yake mai tausayawa bayansa. Bai subhanahu wataala yana tausayawa bayansa. Ka dibi iri yadda Allah subhanahu wataala yake tausayin bayinsa, musamman irin wannan wata mai tarin albarka. Kaga mutum ya ɗauki azumi tun yana yi tun mutum yana jin yana da fawa, har mutum ya yayi da sharje, amma kuma ana shan ruwa sai ga ji mutum ya dawo gam. Wannan rahama shi ta Allah subhanahu wataala. Allah ya dace da mu. Wallahi Allah yana tausaya wa bayinsa. Sai Nijiran ta ɗauke hutarta, sai Allah ya ce to kowa ya koma cikin ruwa, ku watsa ruwa ku ji daɗi. Rahimun, Allah mai tausayin bayinsa ne. To kuma rahamomin Allah suna da yawa. Allah yana tausaya wa bayinsa masu imani da kafirai, amma akwai tausayin Allah da babu wanda ke samu sai bayan Allah na gari. Sai an je kiyama kaga irin yadda Allah zai tausaya wa bayinsa, kai mamaki wallahi. Allah ya dace da mu. Sai Allah ce litunzira qauman ma unzira, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Dan kai annabi kawa waɗanda ba a wa uwayensu gargaɗi, kai musu gargaɗi. Su waye? Su ne mutanen Makka. An ɗauki tsawon lokaci babu annabi a cikinsu. Tun daga annabin Allah annabi Isa da ya shuɗe, ba a samu wani annabi da ya zo ba sai annabi Muhammad. To an ɗauki lokaci mai tsawon gaske wanda babu wani annabi da ya zo. Wannan sai ya sanya Larabawa suka shiga bautar gumaka, sai zama to ba abin da suke sai bauta wa gunki. Wannan ba shirme ba, mutum ya sassaƙa dutse ko icce ya zaunar da shi yana bauta masa a matsayin ibada, kuma wai a matsayin mutum mai hankali. To sai Allah ce tunzira qauman, domin kawa wasu mutane gargaɗi, ka tsoratar da su daga azabar Allah subhanahu wataala, cewa in aka mutu fa akwai abin da zai biyo baya da duk wanda bai bi Allah da takawa ba. Wayannan mutane kuma ma unzira aba'uhum, a baya ba a wa kakanninsu da uwayensu gargaɗi ba, babu wani annabi da ya zo a cikinsu. Allah ce fahum ghafilun, wayannan mutanen rabkanannu ne, sun rabkan akan bin gaskiya. Sai Allah ya ce
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Haqiqan zancen Allah subhanahu wataala, ma'anar alqawlu huna al'azab, azabar Allah subhanahu wataala ta wajaba akan mafiya yawa daga cikin su. Allah ya ce fahum la yu'minun, shi yasa ba za su imani ba. Ubangiji subhanahu wataala ya wajabtar da azabarsa akan mutane da yawa daga cikin wa'annan Larabawan. Allah ce fahum la yu'minu, wallahi ba za su imani ba. Sai Allah ya ce
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Allah ya ce inna ja'alna fi a'naqihim, lalle musu Allah subhanahu wataala mun sanya a cikin wuyoyinsu, mata a'naqihim aghlalan, Allah ya ce mun sanya kunkumi watan a cikin wuyoyinsu, mun sanya watan wata yagiya da take daure su. Fahiya ila al-azqan, wannan tana zuwa ga haƙobinsu. An gama hannayensu aka daure da kuma aka hada da wuya, sai ya zamanto wuyoyi fuskokinsu suna kallon sama. Shi Allah ce fahum muqmahun, fuskokinsu suna kallon sama, wata azaba ce. Allah ce misalin su wa'annan Larabawan, misalin wanda aka kamo hannayensa guda biyu aka daure a wuyansa a ƙarƙashin haɓarsa. To idan aka daure hannu a ƙarƙashin haɓa, ina ne zai kalla? Sama. Sai ce to fahum muqmahun, su sama suke kallo, wato ba su da cewa. Sai Allah ya ce
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allah ya ce waja'alna min bayni aydihim sadda, sai musu Allah subhanahu wataala ya muka sanya watan sad, wata katanga a gaban su, wa min khalfihim, da kuma bayan su sadda, muka sanya wata katanga muka taushe gaban su da bayan su, ko da an yi musu wa'azi ba za su ji ba. Shi yasa cikin mutane Akwai wanda duk yadda ka so ya shiryu kai mai wa'azi, wallahi baya shi, saboda Allah ya taushe gabansa, Allah ya taushe bayansa, an taushe zuciyar, baya fahimtar karatu. Allah ce fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe zuciyarsu wato da datti da kazanta da rashin fahimta. Allah ce fahum la yubsirun, ba sa ganin gaskiya ba za su yi aiki da ita. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Allah ya ce wa sawa'un alaihim, daidai yake a gare su, a anzartahum, kai musu gargaɗi, kai musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka musu wa'azi ba, Allah ce la yu'minun, ba har abada ba za su imani ba. Allah ce wa sawa'un alaihim, abun ɗaya yake gare su, ko kai musu wa'azi ko kakkai musu wa'azi, kayi ko baka yi ba, Allah ce ba za su yi imani ba har abada. Sai Allah ya ce
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah ya ce inna ma tunziru man ittaba'a dhikr, sanide wa'azinka yana amfani ne, wa'azin yana amfani ga wanda ya bi alqur'ani mai girma. Jama'a mun fahimta, wanda ya bi alqur'ani mai girma shine wanda za a yi ma wa'azi, wa'azin yayi amfani gare sa. Mai imani kenan. Fa zakkir inna fa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Mai jin tsoron Allah wanda ya bi alqur'ani shine idan aka yi masa wa'azin abin zai tasiri a kansa. Amma wanda ya raba gari da alqur'ani ko an yi masa ba zai ji ba. To Allah ce inna ma tunziru man ittaba'a dhikr, sani dai wa'azin ka yana amfani ne ga wanda ya bi alqur'ani mai girma, wa khashiyar Rahman bil ghaib, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala mai rahama, bil ghaibi a ɓoye, ma'ana ya bauta wa Allah subhanahu wataala alhali bai ga Allah ba. Dukkanin mu nan ba wanda ya ga Allah, amma kuma mun yi imani da akwai Allah subhanahu wataala. Mun yi imani da Allah ya halice mu, mun yi imani cewa Allah zai kashe mu, kuma Allah zai tayar da mu, kuma Allah subhanahu wataala na da aljanna da wuta. Jama'a ba haka ba ne? Ko akwai wanda ya ga wa'annan ababen gaba ɗaya? Ba wanda ya gani. To Allah ya ce fa bashirhu bi maghfira, duk wanda yayi wannan, yayi imani da alqur'ani, ya bi alqur'anin, sannan kuma ya gaskata Allah subhanahu wataala bayan bai ga Allah subhanahu wataala ba, to Allah ce kai masa bushara bi maghfira, da wata irin gafara mai ɗimbin yawa, sannan wa ajrun karim, da lada ta girmamawa, lada mai ɗimbin girma. Malamai da suka ce ajrun karim, in ji Allah ya ce wa ajrun karim, ana nufin aljanna kenan. Allah da Allah ya gafarta maka fa ba inda zaka sai aljanna. Idan Allah ya ce je na gafarta maka duk abin da kai, wallahi sai ka shiga aljanna. To Allah ya gafarta mana. Allah ya ce wa ajrun karim, da kuma lada wanda ke mai girman gaske shine shiga aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lalle musu Allah muke rayar da matace, duk wanda ya mutu. Allah ya ce sha'anin tayar da shi aiki ne namu, inji Allah subhanahu wataala. Ba wani mala'ika ba ne Allah zai sanya ya bi kabari bayan kabari ya tayar da matattu. Allah ya ce a'a, musu Allah da muka kashe muke tayar da mutane. Mala'ika kawai Allah zai ce ma busa, yana busa, fa idza nufiha fi suri fa idza hum min al-ajdas ila rabbihim yansiluna. Ana yin busan kowa zai tashi, kowa zai tashi, wallahi kowa zai tashi tsirara, babu shugaban ƙasa, babu premier minister, babu minister da kansa, babu chef de gouvernement, babu chef de cabinet, babu SG, babu wani conseiller, babu kowa wallahi. Da wani rector duk ya tashi daga aiki, kowa ya tashi daga aiki, ba malam ba aran ba, sai an je gaban Allah. Kuma wannan fa wallahi gaskiya ne, dole sai an haɗu ga Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce ta da wanda ya mutu al'amari ne wanda musu Allah ke kula da shi, musu Allah muke ta yadda wanda yake matacce. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. Allah ce muke rubuta abin da suka gabatar na ayyuka, duk ayyukan da suka yi Allah ce mun rubuta. Ahsahu Allah wa nasu. Allah ya yi resan sai ya kidage wannan abun, duk abun da kai Allah subhanahu wataala ya rubuta.
Wa atharahum, da kuma abin da yake wanda suka bari ko kuma abin da suka tattaka na ayyuka suka bari na gurabun ayyuka. Malamai sun yi fassara guda biyu wa atharahum. Suka ce na fari, sunnanta wani aiki na alkhairi a cikin al'umma, kamar da annabi ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya sunnanta wani alkhairi a cikin al'umma, a cikin musulunci, to Allah zai bashi ladar wanda ya yi aiki da wannan sunnar. Jama'a mun fahimta? Haka wanda ya sunnanta mummunan abu, yanzu kaga wanda ya kawo lido a duniya, wanda ya kawo lido, in ana rubuta zunubi, duk wanda ya lido sai rubuta mai zunubi. Wanda ya fara zubda jini ƙasa, duk wanda ya shi ma haka ne. Sai Allah ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane al'amari na ayyukan rayuwa Allah ce mun tanada shi, mun kidaye shi a cikin littafi wanda yake lauhul mahfuz. Komi yana cikin lauhul mahfuz, alkhairi da sharri baki ɗaya. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.